Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na uku. A can ɓangaren yayi Kulu kuwa, tsabar kaɗuwa da mamaki ne daskarar da ita, har ta kashe waya bata san amsar da za ta bata ba. Babu abin da ya so ma faɗo mata a rai sai gargaɗin da aka yi mata akan ta kiyaye asara da durƙushewar rayuwa don ranar da Khadija ta sa ɗan ban neman ‘yarta, musamman akan dukiyar da ta mallaka a silan auren ita Khadija. Da haka hankali tashi ta hau laluba wata lamba a wayarta. Sai dai kafin ta danna kiran, wata lamba ta shigo a wayar tata. Ta ɗaga ta da faɗuwar gaba. "Madan, miliyan 4n da aka haɗa za a kai banki, ‘yan fashi sun shigo ɗazu sun karɓe ta ba jimawa." Yarab, ta faɗa a ƙasa ba ta ko motsi. Kaico, Alawiya, akwai tafiya da za mu yi yau, don haka me kike buƙata? Sai da ta haɗiye wani kakkauran miyau sannan ta furta, "Bana buƙatar komai ma. Koma menene abin gaggawa? Ba an jima za ka dawo gidan ba?" "No, ba zan dawo ba, daga ofis zan wuce. Dawowar ba ta da wani muhimmanci." Muhimmanci? Zuciyarta ta yi mata raɗa kalma a kunnuwanta. Wani abu ta jiya da ƙirjinta. Girmansa har ya shallake tunaninta. Murɗa da mara ta tai ya tana mata da tarin abubuwan da ta ɗirka wa kanta, saboda tana da yaƙinin daren yau zai iya zama tsaraba a gare ta. Shekaran jiya ya dawo, kuma yana ba ta tabbacin yau zai koma. Ba wannan ne takaicinta ba, inda zai tafi ya fi mata ciwo fiye da wofintar da ita da yake yi. Baki ce komai ba. Abin cewan ne babu. Ƙit ta kashe wayar. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Ni na fi son na auri talaka mai rufin asiri matuƙar zai kula da rayuwata. Murya kanwata ta da mata a kunnuwanta lokacin da suke musu akan Aliyu. Hawayen ya ci gaba da mata zuba ba tare da ta share su ba. Bakinta take tauna saboda yadda marata ta ci gaba da murɗa mata. Ta rasa inda za ta sa kanta. Tun tana jurewa har ta soma murƙususu. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jazir kamar gauta. Wata zuciya ta kwaɗaita mata kiran ƙawarta ko za ta samu mafita. Ba tare da wani tunani ba ta danna Hajiya Zali waya. Kina gida? Eh, na gidan ko kuma kango. Yayin da muryarta take fita ne ya sanya Hajiya Zali jin wani zir. Zumbur ta miƙe. Lafiya na jiki a haka? Zali, ina cikin matsala. Ke kika so zama a cikinta, amma kina da abin da zaki siyi matsalar ki ki karta kafin ta kai ki kushewa. Ba na son shirme Zali. Ina son ganin ki yanzu idan da damar hakan. Ta ƙara sa muryarta na rawa, har wayar na neman subucewa daga hannunta. Ba ki da matsala, ke tawa ce, zan yi komai domin farin cikinki. Wani matsuguni mai girma kalaman nata suka samu a zuciyarta. Wani abu da bata san menene ba ya daki zuciyarta. Hakan ya ɗarsa mata mamaki. A duniya babu mutumin da yake mata kwatankwacin kalaman da ta ji sun tafi da duniyar ta sama da Aliyunta. Amma menene yake shirin faruwa da ita? Shiru shiru bata ga zuwan Hajiya Zalin ba. Ta kasa jurewa, ta miƙe da zimmar zuwa ita ta same ta, duk da yanayin da take ji a tare da ita. Cikin hanzari ta shirya ta ɗauki mota ta fita. Da kyar take tuƙi, haka ta ƙarasa unguwar tasu, wadda ta kasance mara yawan jama'a. Har ta isa gidan nata bata daina mamakin kanta ba. Tana da yaƙinin amincewarta na zama ƙawaye ne zama mafari. Mafarin da ta soma hango mafitar rayuwarta a ciki. Duk da wata zuciyar na tunasar da ita haihuwar matsala, amma ko alamu ba ta jin da na sana faruwa alaƙa. Sai yanzu take jin dama tun asali wannan rayuwa ce ta kamaci mai matsala irin tata. Sai dai a wasu lokutan takan ji anya bata tafka kuskure ba. A haka ta gangara da motar ta layin gidan, mai gadi ya buɗe mata ta shiga. Ɗaya bayan ɗaya take kallon mutanen da suke cikin gidan, yayin da zuciya ta take kisima mata akwai waɗanda irin tata rayuwa ce ta kawo su gidan. A babban falon gidan ta samu masauki, amma sai ta samu umarni daga Hajiya Zali na cewar a kai ta ɗakinta na musamman. Haka ta miƙe ta bi yarinya kamar raƙumi da akala, a ranta tana ƙara yaba tsaruwar gidan, duk da ba shine shigowarta na farko ba. Suna shiga yarinyar ta juya, ta janye idanunta daga bakin ƙofa ta ɗora su akan Hajiya Zali. Take ta sake jin wani karsashi na ɗaukar ta. Hannuwanta ta ware mata, ba musu ta miƙe da gudu gudun ta cike da sassarfa ta isa gare ta. Haɗuwar jikunan sai haɗu da yanayin da take ciki ya jefa zuciyarta a wani yanayi na daban. Ta lamshe idanuwanta, wani sashi na zuciyarta yana kwaɗaitar da ita ina ma Aliyu ne. Dum, wani sauti ya ziyarci masarautar sautinta. Barbashin murmushin da ke tsakiyar laɓanta ya soma zagon yiwa yana gushewa zuwa bigiran da ya saba zama a irin yanayin. Hannuwan Hajiya Zali da suka samu matsuguni a wasu sassa na jikinta Suka soma sauka mata da wani irin hucin da ya tilasta mata hanzarta barin jikinta. Da ido ta dinga binta da kallo, ta taɓe baki tana tauna cingan ɗinta a nishaɗance. Ke dai Alawiya kin ji butur wallahi. Ki zauna ɗa namiji ya dinga watan gaririya da rayuwarki kamar ‘yarsa? Kin gani nan ba ni da kulafuci akan namiji tunda na gano wajen rage wa kaina zafi. Tsakanina da ɗa namiji abu biyu ne, shi ɗin waigi ne ga rayuwata, sai kuma kada ran kada ha idan ya ce kule in ce cas. Ga inda zan je ana marmari na ana ta tashi na, kawai sai in tsaya ina ɓata kaina lokaci. Ke fa ba ma irin namu kike ba, an yi an yi a gwada miki kina dojewa. To menene matsala a harka irin taki? Abu ne fa na sirri daga ke har shi kun sauƙaƙa wa juna ba tare da shi ya fuskanta ba. Kawai dai zai waye gari kin zama irin yadda yake so. Kin sakar masa mara ya fitsari, ke kuma kina nan kina sha'aninki. Ta ƙarasa kusa da ita tana rangwada yayin da ta sassauta murya, da wata irin murya mai haɗe da wani irin siririn maganaɗisu da yake jan hankalin ma'abota harkar tasu. Ta shiga murza hannunta da wani irin salo na ban mamaki. Please ki yi wani abu don Allah. Ki bani dama, ko ban baki farin ciki ba zan zamo tsani. Kallon da ta yi mata ba na iya kashe jiki ba ne kawai. Akwai wani abu da ya taso mata wanda yake kwance tsawon shekaru a kirjinta. Ta bi ta da idanu, sai kuma ta gyaɗa kai tana kasa kowane harafi nata a mazaunin da ya dace a ƙasar ruhinta. Take zuciyarta ta amince da abin da ta faɗa, da haka ta shiga sakin murmushi tana jin duniya ta sabuwa. Shewa wasu ‘yan mata biyu suka saki, suna shigowa makale da juna. Ta kau da idanunta a kansu, tana jin za ta amince da shirin Hajiya Zali na samun farin ciki, amma ba za ta yi irin rayuwar da suke yi ba. Ba ni da zaɓi Hajiya Zali, sai dai ba zan yi kuskuren da zai ɗaure damar gobe na ba. Ban fahimta ba. Ki samo mini yaro matashi ya wadatar. Gore ta tai da idanu, wani abu na motsa a zuciyarta cike da takaicin rasa damarta akan Alawiya. Lallai ta yi wauta da ta ɗauka za ta iya farauto zuciyarta. Sai dai hakan ma ba za ta gaza ba. A juri zuwa rafi. Don haka ta yi saurin gyara yanayin fuskarta domin kada kwaɓarta ta yi ruwa. Ita kuwa Alawiya sai ta limshe idanunta. Ta ke sama yanayin da ta hango idanun Hajiya Zalin, wani abu ya daki zuciyarta. Sai dai ta kasa jin cewar hakan kuskure ne a gare ta, kuma kuskuren da zai kasara duk wani farin ciki da ta shafa lokaci tana yi. Babi na uku. A hanzarce ya shigo gidan, a soro yake cibis da abbansu. Ya na ya gaishe shi, maimakon ya amsa, sai ya auna masa na maguzawa, sannan ya waje ya bar shi a nan shanye da baki. Ya juya da sassarfa yana gwama numfashi ya shiga gidan. Da hanzari ta miƙe tana tambayar Sauban, lafiya? Leda hannunsa ya miƙa mata. Mamma ku ci wannan, zan koma tashar mota yanzun nan. Kai ta ɗaga tana dubansa. A'a Sauban, ba na ƙaunar zaman tashar nan wallahi. Ai dole ce ta sa. Ki yi haƙuri, wata rana sai labari mamma. Ga wannan ki ba Afra da Afnan su tafi Islamiyya, kuɗin littafansu ne. Abdallah da Madu kuma su yi haƙuri zuwa gobe mu ga abin da hali zai bayar. Tashar ce sai a hankali. Ta soma cushewa. Akwai mabukata irinmu da dama, sai dai Allah ya rufa asiri. Ido kawai take bin shi da shi. Duka duka shekarunsa babu yawa, amma hidimar ƙanne ta haye masa. Idan yana raba abu tsakaninsu daki-daki, takan manta da shekarunsa, ta dinga hango shi kamar wani magidanci. Sai yanzu take godiya ga Ubangiji da ya zamto ta ɗora yaranta akan turbar ƙaunar junansu ba tare da kalmar ‘yan ubanci ta shata musu layi ba, kamar yadda mahaifin nasu ya ƙudurta. Sosai Sauban yake ƙara samun matsayi a zuciyarta bayan gurbin da ya cike na babban ɗa, musamman da yanzu ya ƙara tsayi tsarara irin na wahalar rayuwa. A hankali kamanninsa suke shirin juyewa zuwa na mahaifinsa. Kafin ta aune ya fice yana faɗin sanyawa albarka jaruma uwa mamma. Sauban na fitowa ya wurga Shamsu da ke ƙofar gidansa harara. Ya ɗan ɗaure fuska ta mau yana kau da idanunsa daga kallon ƙurillan da yake masa. Bakinsa ya motsa alamar gunguni. Ya yi ƙwafa yana sake jin haushin murmushin gefen bakin da Shamsun ke masa tare da kashe masa ido da kuma ɗago masa gira kamar wata budurwarsa. A fili Shamsu ya furta Allah ya kai damo ga harawa. Hayatu da ke gefensa ya furta ko bai ci ba ya taka. Saka yi dariya mai sauti. Bayan fitar Sauban, Mamma ta saki murmushin da bata shirya mishi ba. Sauban daban ne a cikin yaranta. Sallamar ƙannansa ta yi ta soma ƙoƙarin haɗa surfan alkama gidan Alhaji Audu da matarsa ta aiko mata. Sake jawo taɓarya ta ta ci gaba da aikin zufa na keto mata. A karo na uku da ta ɗaga taɓaryar, wani satsi ya shiga tsakanin fatar hannunta da babban ɗan yatsanta. Ta saki wata marainiyar ƙara tana rintsa idonta cike da fitar hayyaci. Wani tunani ya shige ta lokaci ɗaya. Take ƙwalla ta cika idanunta ta soma tana rayuwarta ta baya daki-daki. Wata ƙaddara.
Tun farfadowar Yaya Kulu bayan ƙaramin ɗanta ya yayyafa mata ruwa, ta tsinduma tunanin kan yadda za ta shawo kan matsalar da ta tunkaro su. Babban bakin cikinta asarar da ta tafka na maƙudan kuɗaɗen da take da tabbacin ba lalle ne ta sake samun kamar su ba. Musamman yadda al'amuran plaza ɗinta suka ja baya sosai a kan shekarun da suka shuɗe. Ta ɗauki wayarta jiki babu ƙwari ta danna kira. Bayan 'yan gaishe-gaishe ta ɗora da faɗin, "Malam, matsalar buƙatar ki ta iso tun tsawon lokaci. Abu uku muke buƙata daga gare ki. Za ki sai baƙar saniya a yanka ta, wanda ya yankan kuma zai saka fararen kaya, a tara jinin a roba, idan ya gama a cire kayan a tsoma su a jinin. A je gidan tururuwa a yi rami ko shuri a saka a ciki. Akwai layu guda biyu kan katangar ku ta waje, ki sa a ɗauko, za ki samu tarwaɗa, a cire kan, ki buɗe ki saka a ciki, ki sa wani abu ki ɗaure bakin tarwaɗan. Bakin Khadija zai rufe ruf kan batun ‘yarta, amma sai kin kula sosai, domin a yanzu haka ‘yar tana da kusanci da ku sosai, tana nan cikin Katsina, kuma tana buƙatar agaji. Kada ki kuskura su gamo da juna, ko wani nata." "Malam, babu yadda za a yi tabar garin?" Ƙaddararta ta zama a cikin garin mai girma ce. Akwai tashin hankali ga duk wanda ya yunƙurin datse igiyar da ta nannaɗe zaren ƙaddararta. "Na gode malam, za ka ga saƙo. Mun riga mun ɗauki saƙonmu. Ki duba inda kika ajiye wata kadara taki mai girma, a nan muka zari ka samu, ba ma aikin banza." Ras, gabanta ya faɗi da ta tana da sarƙarta ta miliyan 2.5. Baki na rawa ta yi nufin yi masa magana, amma tsawa da ya daka ta dakatar da ita. "Musunki na nufin ɓata aikinki." Ɗif waya ta katse. Ta rantsa idanunta, ga mamakinta sai ga ƙwalla. Wata tsana mai girma ta sake ƙabura a zuciyarta game da Maryam. Tana jin da ta san za ta zama tarnaƙi ga rayuwarta, da san kau da ita tun kafin zuwanta duniya, kamar yadda wasunsu suka bayar da shawara tun a baya. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta soma binciken wajen da ta ajiye sarƙa. Sai dai sama ko ƙasa babu sarƙa, babu dalilinta. Ta ɗora hannu a kai kamar za ta tsala ihu. Sai dai shigowar babbar ‘yarta da yanayin da ya ja hankalinta, ya sa ta mai da hankalinta kanta. "Kausar, daga ina kike?" Sai da ta yatsa na fuska kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta fuske. "Gidan su Naja'atu na je na karɓi saƙo." Kamar ta sake jefa mata wata tambayar, amma ba ta da damar haka. Ta yi saurin kara wayar a kunne kamar an kira ta. Wayar ƙarya ta kama yi, a haka ta shiga ɗakin tana sata kallon mahaifiyarta. Tana shiga ta danna sakata tare da zaro kwalaben maganinta. Ɗaya bayan ɗaya ta soma gwamutsa su, tana jin kanta kamar wadda aka yi bishara da gidan aljanna. "Abba, sannu da zuwa," yaran suka furta suna duban sa a ɗan tsorace. Ya kau da kai yana cin magani. Daidai lokacin ta aje taɓarya hannunta tana kwashe yajin da ta daka maƙota aka biya ta. "Madu, maza zo ka kai wa Indo dakanta, idan ta baka kuɗin ka siyo muku gari da kuli da mai, sai a zo a ci. Lokacin shiga karatu na karatowa." Bata kalli inda yake ba, har yaron yayi abin da ta umarce shi. Hakan bai dame shi ba, burinsa kawai a haɗa garin da shi. Yana kallo ta share zufa tare da ɗaukar masarar da aka kawo kusan kwano ɗaya ta zuba a babban turmi ta soma surfa. "Ke Maryama?" Bata amsa ba, amma ta dakata tare da zuba masa ido, alama ina sauraron ka. Ya ja tsaki tare da faɗin, "Kin maida ni ɗan iska ko? Saboda kin so mu kama tsabbai ko?" Takaici da mamaki suka nemi kashe ta. Idonta ya sauka akan Afnan da ta lura ta fara gunguni tare da aika mahaifin nata harara. Humaira kuwa murguɗa masa baki take tana wani cuno baki. Kirjinta ya doka. Da wani maɗaukakin yanayi, wani tsoro mai girma ya ɗarsa a ranta. Tana gudun a sake maimaita kuskuren baya. "Me kake buƙata?" "Abinci," ya faɗi kai tsaye. Ta yi galala tana kallonsa. A sanin taraban da ya bata sisi har ta manta. Yaranta kuwa har tausayi suke bata. Hatta da sallah ba su san saka sabbin kaya ba, sai dai kwance tsawon rayuwarsu shi ne suturar da suka yi sabo da ita. Balantana ita kanta. Bata taɓa ganin miji mai ƙyashi da hasada irin mijinta ba. Ita kan ba don tsananin rabo ba, ba ta jin za ta haifi waɗannan 'ya'yan da suka haifa tare, ko don gudun rayuwar ƙasƙancin da tun ba yau ba ta kasance a idanunsa. Amma ƙadara ta raga fata. "Ka jira Madu ya dawo," ta furta tana ƙoƙarin mai da ƙwallon idanunta. "Wallahi al'azim mamma ba zai ci ba. Ki nema da guminki kuma ki ba wani ƙato? Ki ci da shi, ki ci da 'ya'yansa, amma a wofince?" Sauban ne ya cin da murya mai zafi, ga wata ƙwalla kwance a idanunsa. Ido ta zuba masa a tsorace, bakinta har rawa yake. Ta san halin Sauban sarai, a kanta zai iya da kowa, amma bata hango ɗa mai ido a fafatawarsa da Nuhu ba. Humairu kuwa da ke gefe hannu ta ɗaga masa alamar jinjinawa.
Lallai wuyanka ya isa yanka Sauban. Ni kake cewa ƙato? Kin gani ko Maryam? Kin ga abin da kika haifa ko? Lallai ne. Ko da yake babu haufi ga mutumin da baka san asalinsa ba. Ai tsintacciyar mage ba ta mage. Dangin dangiro ne ba haufi. Wani ƙaton rami ne sake buɗewa a zuciyar Sauban. Ya ɗago da kai idanunsa jazir, kamar ɗan badiddigin kwaɗo a ruwan barkono. Ba a san asalinmu ba, amma ana manne da mu ana cin arziki. Sauban, don ubanka zo ka bar gidan nan kafin raina ya ɓaci na nakasa ka. Ta yi cin wani marayan kuka na taho mata. Da mamaki cikin kansa yake dubanta. Zuciyarsa na tunasar da shi wannan jarumar uwa ce fa, mai cike da zuciyar sadaukarwa. Ita ce ɗaya da yake kallo a matsayin sanyin idaniya. Ita ce madogarar duk wani karsashi da muradinsa. A yau ita ce ke ikirarin ya fita ya bar gidan, gidan da daguminsa a cikinsa, gidan da yake dako domin biyan kuɗin hayarsa, amma mijinta ya miƙe ƙafafu ya kwanta a cikinsa. Kallanta yake da tabbatuwar yadda furucinta ke samun mazauni a zuciyarsa, yayin da wani sashi ke bauɗa da fahimtarsa, yana sake jaddada masa kamar furucin nata na yi masa nuni ne da ta gaji da shi a cikin ahalinta. A karo na barkata ya sake jinjina girman fifita mijinta a kansa. Ba yau ne farau ba, amma duk da ƙanƙantar shekarunsa da take hangowa, yana mamakin yadda makantar sa rai take gindaya tunaninta. Kallon mama yake da dukkanin zuciyarsa. Wasu shafuka na sake buɗe masa tare da ajiye manyan taban da bai san ranar cike gurbinsu ba. Bai yi aune bai so jin saukar duka a jikinsa. Dukansa take da dukkanin sauran ƙarfin da ya rage mata. Sai dai duk duka ɗaya tana jinsa yana kai mata ne har ƙahon zuciyarta. Shi take duka, amma kuma ita ce ke jin zafin, wanda ke tafi da duk wata gubar haƙuri da ta haɗiye a baya. Gaba ɗaya jikinta rawa yake. Dukansa take ba don ba ta son sa ba, sai don guje masa baƙar zuciya irin ta Nuhu. Ita take dukan, amma ciwukan a zuciyarta take jin saukarsu. Yanayin da take kai hannu kansa kaɗai ya isa ya tabbatar wa mai hankali ciwon da zuciyarta take yi. Sauban kuwa tsaye yana kallonta, tana dukansa bai ko motsa ba, kuma ba shi da niyyar haka. So yake tabbunan da ke zuciyarsa su ƙara kumburi, ta yadda za su assasa ciwon da zai buɗe idanunta daga makanta akan mutumin da ba komai ba ne a rayuwarsu. Wannan alaƙar yake son datsewa, yana son ta rayu a bigiran da babu nauyin maha'incin mutum kamar mijinta. Ya Allah ko ba komai, kuncinsa zai sauƙaƙa fiye da kowa. Ka fita ko ne maka baki Sauban! Da wasu notuka na jikinsa sai da suka daina aiki. Dubanta yake, amma idanunsa na lalban idanunta don son gasgata furucinta. Eh, ka tafi, ka yi nisa da rayuwarmu, ba ma buƙatar ka. Malam Nuhu da shi kansa kullum burinsa ya ga ya nesanta ta da Sauban, sai da ya girgiza. Bai taɓa tsammanin ranar za ta zo masa a kusa ba, amma ba zai bari damar ta kuɓace masa ba. Me kake jira? Baka ji abin da ta ce ba ne? Na ji baba, kuma zan tafi. Ba an jima ba ma yanzu kuwa. Karan farko a rayuwarsa da ya kira shi da baba tun bayan kashedin da ya masa kan kuskuren aikata hakan. Kada ka sake kirana da babanka, ni ban haifi ɗan iska irin ka ba, shege mai idanun mayu. Shi ne furucin da ya shata layi a tsakaninsa a baya, da haka bai taɓa kuskuren sake kiransa da kalmar ba. A fusace yake da shi, da haka ya ci gaba. Mamma zan tafi, zan yi nisa da ku, ba kuma za ki sake gani na ba sai lokacin da kika gajiya wajen neman inda nake. Ina fatan kada ki makara. Daga haka ya juya da sassarfa yana barin tsakar gidan akan daga-dagansa. Tafiya yake kan kafafunsa, amma zuciyarsa ce ke motsawa. Tana matsewa da wata irin kewa na ahalinsa. Ya sani mamma ta yi hukuncin ne don gudun abin da zai faru a gare shi, amma bai taɓa tsammanin za ta iya nesanta shi da ahalinsa ba. Me yasa za ta zaɓi alawa ta yadda zinari, bayan yana da yaƙinin zaƙinta ba zai dawoma akan harshenta ba? Me yasa mamma za ta gurgunta goben rayuwarsu kawai saboda mutumin da a kullum burinsa ya ga ƙarshen su? Tabbas wannan kuskuren na mamma ne, kuskuren kuma da za ta tabbata tana nadamar yinsa. Zuciyarsa ta yi matuƙar yin zafi, har ya kai jiri ya fara kwasarsa, baya ko kallon gabansa ya fara hanya. A kunnuwansa yake jin ƙarar an karawa da ake masa na abin hawa, yayin da waɗansu suke bin sa da zagi, saboda yadda ya dinga ratsa titi kamar ɗakin gyatumarsa. Sai dai hakan bai sa ya jiyo ba, jefa kafa kawai yake ba tare da tabbacin zai sake ɗaga ta cikin lafiyarta ba. Bai san yadda aka yi ba, kai tsaye tasha ya nufa. Ba shi da tabbacin a yadda ya ƙaraso ta, shi dai ɗaga kai kawai ya gan shi a ƙofar shigarta. Bai kuma tsaya shawara da zuciyarsa ba, ya hau raba idanu a cikinta. Ba shi da tabbacin kan garin da zai nufa, don haka motar da ta rage na neman cikon mutum guda, ita ya nufa kai tsaye, ta tashi da shi zuwa garin da ta nufa. Ɗaya daga cikin irin mugayen mutanen kenan. Ɗaya daga cikin masu mugunta, ƙyashi da hassada Ɗaya daga cikin masu kashe rayuwar mutum bayan sun gan shi a raye cikin walwala da farin ciki. Don in ba haka ba, babu abin da zai sa Malam Nuhu ya auro Maryam, ya kuma shiga tsakaninta da ‘'ya'yanta, ya ta haddasa husuma a cikin gidan, har ta kai ga ta rabu da babban ɗanta mai jin ƙanta Sauban. Ga mu dai a kuskuren wasu. Ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.